Ya ce idan an ba ma albasa ruwa, a kuma ba ma yakuwa, inda gwamnan ya sake karkatar da akala tare da yin dubi a ɓangaren da ya shafi kasuwanci, masana'antu da ma ɓangaren da ya shafi yawon buɗe ido, inda gwamnan ya gina sabbin kasuwanni na zamani a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar Yobe tare da samar da yanayi mai kyau na gudanar da kasuwanci.
Yau alhamdulillah mun samu daman gina kasuwannin zamani guda tara. A cikin taran nan an kammala guda huɗu, har an buɗe, har mutane sun shiga. Wannan hudun nan akwai a Damaturu, akwai a Gashuwa, akwai a Nguru da kuma Ngalda. Akwai wanda kuma aka kammala ba buɗe ba, akwai a Yunusari da kuma Potiskum. Akwai wanda kuma suke dab da kammalawa, akwai a Machina, akwai a Buni Yadi da kuma Gaidam. Kuma muna da niyan gina sabbi guda uku cikin kwanan nan, Yusufari, Jaji Maji da Buni Gari. Duk kamfanin da na faɗa ma, idan mutum yana so zai zo mu zauna haɗa hannun gwiwa, ko kashi rabi-rabi a ko kwata ne ko whatever. Wannan shi ma muna da shi. Kuma muna da council, Ease of Doing Business Council, a ƙarƙashin wannan ma'aikata. Idan mutum ya samu wani matsala a fannin kasuwanci, zai je wurin, za a warware masa, za a hanyar kasuwanci za a sauwake. Ease of Doing Business Council da DG nsa da ma'aikatansa, chief su ma suna zaune. An yi wannan duka don a sauƙaƙa ma masu masana, masu kasuwanci, don kar su samu wani matsala. Burinmu, muna so har yanzu mu ci gaba, amma ina kira ga al'ummar jihar Yobe su mara ma wannan gwamnati baya, su yi ma wannan gwamna da gwamnatin nan addu'a domin mu cimma burinmu na alheri da muka yi niyya.